Ita iPhone wani abu ne da take buƙatar amfani da wuta. Koyaushe tana buƙatar, inda ka san tsire, ita kullum ta fi son ta ganta a gaban wuta.
So suna na Jiji Mobile, kar ku manta, ina gyara waya, ina siyar da waya, kuma ina wa mutane tambayoyi akan waya. So yanzu muna tare da
Assalamu alaikum, sunana Baban Lahayatu.
Kowa ya sani. So yanzu tambaya na farko da zamu yi shine, like, wani waya kake amfani da shi?
Samsung.
Ok, Samsung. Kana jin daɗin shi sosai?
Ba laifi, ina ji. Tunda ka ganna yayi, inda kana amfani da abu kana jin daɗin shi gaskiya.
So yanzu a tsakanin Samsung aka baka zabi da iPhone, wanne kake ganin zai fi maka daɗi da sauƙin amfani?
Samsung.
Ok, shi yasa ka je mai Samsung?
Gaskiya Samsung ya dan fi daɗin mu'amala gaskiya. iPhone, ba wai kushe iPhone din nake babu ko za su cewa ko mutum ko tsada ko nau. Ita iPhone wani abu ne da take buƙatar amfani da wuta. Koyaushe tana buƙatar, inda ka san tsire, ita kullum ta fi son ta ganta a gaban wuta. So kaga kuma yadda yanayin rayuwa yake, kuma kullum kana kan hanya, so dole sai kana tafiya da power bank ko kuma yadda zaka samu. Yanzu da ka ga mai iPhone da ya zo guri, to ƙoƙari yake yana haka, ina ina socket zai tsira. So gaskiya ina respecting din wayar, amma dai ko na ina amfani da Samsung.
So yanzu kana, like, a rana ɗaya a cikin awa 24 kana amfani da waya sosai?
A, da yawa.
Kamar awa nawa?
Seriously, da yawa, over 12 hours ina amfani da waya. Ina tashi daga bacci, kai na yi sallah da safe, da first thing abin da zan fara jawowa waya in duba. So da waya ta riga ta zama jini da tsokan mutane gaskiya. So in na ce ma bana amfani da waya akai akai, na yi karya gaskiya.
So yanzu a cikin awa 24, misali za a ce a karɓi wayanka, ka zauna a wuni ɗaya a cikin awa 24 ba waya a hannunka, ya za ka ji?
Eh, akwai takura, magana ta Allah ba ƙarya. Wannan duka ya zama haka ga mutane, amma me, dole ya kama muna da time ɗin kanmu. Wani zubin kuma in aiki ya aiki, in aiki ya aiki, za ka ga cewa a rana duba wayan naka ba shi da yawa. So za ka ga kawai dan in between short ko baka da aiki za ka yi ta abu. Amma so in aiki yayi yawa, in ka ajiye ta tun safe ba ka waiwaye ta ba sai dare. So it depend, amma gaskiya dai ina yi waya amfani da almost 12 hours ko fi a rana.
Gaskiya ne. So yanzu tambayan ƙarshe da zamu maka shine, ya kake ganin, like, mu'amala da mu'amalan yara da waya a yanda kaga, saboda yanda zamani ya canja yanzu, waya, kowa waya, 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 ya kake ganin mu'amalan yara da waya? Amfanin shi ya fi yawa ko kuma rashin amfanin shi?
Rashin amfanin shi ya fi yawa, musamman ƙananan yara. Domin kuwa na ga abubuwa da yawa inda akwai some videos and educative videos da na gani akan irin wannan issue n. Ƙananan yara da suka zama addicted to waya, wasu sun samu matsalar ido, wasu sun samu matsalar, zaka ga akwai wani bidiyo da na gani, wani yaro saboda amfani da game a waya da yake yi da waye da waye, bacci ma yake, yaka yana ta haka da hannunsa, waya da game. So gaskiya a rashin amfanin nashi ya fi yawa. Sannan kuma yana sa yara su ringa ganin abin da shekarunsu bai kai ba, wani abin bai dace ba, tunda iyaye ba saben din yara suke akan waya ba. So ka ba yaro waya da data akan wayar shi da shauransu, garin taɓa taɓa wani ma abin yaron bai sani ba, zai je ya shiga inda bai kamata ya shiga ba. So babban matsala kenan. Sannan babban matsala again inda take taɓa wa yara ido, yaro ga tun yana ƙarami. Na je ganin likita, ina fama nima da na matsala idon, sai na ga wani yaro, ina jin not more than 9 years. Ni da aka yi min gwaji na ido na da ake so na yi na kawo a shekaru na, amma shi da aka yi masa gwajin sai na ga nasan ma is lower than ni. Sai abin ya ban tsoro. Sai wata ke magana, gaskiya ran yana yawan ta'ammali ne tun yana bai kai haka ba suke ba shi waya. So kaga ai an haifi da baya ido. So ya kamata da Allah iyaye, ba wai an hana ba, ba an hana ba, amma a ringa kiyayewa, a ringa kiyayewa, saboda yaran mu su zamanto sun samu lafiya, sun samu lafiyar ido, da ya zamanto ɗan awoyin ko lokacin, sorry, ɗan awoyin da ake ba su ko ɗan lokacin da za a ba su akan waya ba shi da yawa gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Shikenan, Bossman, nagode.
Nagode, wish you all the best.
Thank you, thank you, sir.
Kuma gaskiya na ji daɗin da na gan ku kuke gaya mun ku a content creators ne, amma duk da kuna content creators, kuna fada sana'a, kuna gyaran waya, kuna sai da waya, Kuna odar waya daga waje ku kawo a siya, kukan yi waya watsa watsa ku gyara ta. To kaga wannan yana nuna cewa content creation da kuke yi wani kamar fashion ne ga sana'ar da kuke yi. So shi ma sana'a ce content creation din, amma more of ga sana'ar ku. So matasa, a ci gaba da Allah da neman na kai, kar mu zamanto masu mutuwar zuciya. Ko kaka sana'a take, in dai ta halakce, mu tashi mu nema. Ubangiji Allah ya mana jagora, ya ba mu shugabanni na gari, ya gyara mana ƙasar mu Najeriya, ya kawo mana sauƙin rayuwa.
Amin, amin. Na gode, boss.